أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu karanto bayani wato a cikin darasi na biyu akan abin da ya shahi tarihin magabata. A jiya mun samu matsala ta réseau, wato shi yasa ba mu samu muka kawo darasi na biyu ba, wato a bayan lokacin da aka yi sallar tarawih. Kenan ya kamata a ce mun kawo darasi na biyu a cikin wannan bayani na tarihin magabata. Kasancewar jiya réseau ya ƙi aiki kuma akwai matsala ta network, sai zan ba mu samu mai aiki da réseau duka ba. Mun gwada na wifi bai yi ba, muka sake sa na layi, shi ma dai yana yi yana tsayawa. Mun fara bidiyon kuma ya riƙa katsewa. To muka ga dai lokaci ba zai ba da ba kuma wato réseau baya yi. Amma dai yau insha Allahu za mu ci gaba a darasinmu na biyu a madadin na jiya da ba mu yi ba kenan, wato cikin dare. Kenan darasi na biyu za mu maimaita, wato za mu yi shi ne a madadin na jiya da ba mu yi ba. Daga baya kuma yau idan réseau Allah sa ya ci gaba da aiki, sai mu yi kuma darasi na uku kenan, wato a bayan sallah insha Allah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu karanto bayani a darasi na biyu a tarihin magabata. Wato shi yana cewa a mun kawo dai darasi na farko, ga wanda suka bibi darasin sun ji yadda muka yi bayani a matashiya ta farko cewa wannan darasi shine za mu cike da shi har ƙarshen wata insha Allah, wato darasi na wato tarihin magabata, wanda mun yi muƙaddima akan abin da ya shahi wato littafin, abin da yake kumshe da kuma gabatarwar da ke cikin shi, kamar yadda muka je a darasi na farko. A yanzu za mu ci gaba a darasi na biyu insha Allah. Shine ya ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, wannan bayanin wata tattaunawa ce tsakanin wasu yara ɗalibai 'yan asalin ƙasar Masar da kuma malaminsu mai suna Malam Ismaila, wanda ya yi karatu a makarantar nan ta jami'atur, wato Jami'atu Azhar kenan, Jami'ar Azhar da take wato a birnin Alƙahira a ƙasar Masar. Malam ya ba su lokacinsa domin ya riƙa kawo musu tarihin wato sahabban Annabi, tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi. Sunayen ɗaliban su ne kamar haka. Wato wannan kamar yadda muka yi bayani a matashiya ta tara nan, wato a darasin farko muka ce littafin zai zo a matsayin tattaunawa ne, wato zai zo kamar matsayin su'al wa jawab, tambaya da amsa, ko kuma ya zama muhawara tsakanin malamin da ɗaliban shi. Wato zai riƙa ba su bayani sai ya tambaye su wani abu su ba da amsa, ko kuma su su tambaye wani abu ya ba su amsa. Abun yana ta a haka ne kawai tattauna tsakanin shi malam da ɗaliban shi. Muka ce asalin littafin an ciro shi ne daga cikin babban littafi na Rijal wa Nisa Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan kamar mukhtasar kin shi ne, an ciro kaɗan daga ciki, wanda ya ɗebo tarihin sahabbai guda 10 ne tsakanin maza da mata, wanda za mu je a wannan darasi na biyu wanda sahabbai ne wanda za a kawo labarin su. Da haka dai wannan kawar littafi ne ke tahe da wato muhawara, tattaunawa tsakanin malam yana magana tare da ɗaliban shi, sai yana kawo musu kissoshi da tarihi, ga abin da ya wakana, ga abin da ya wakana. To wannan shine abin da za mu ce akan shi insha Allah. To shine yake gaya mana cewa ɗaliban da za a yi magana da su tsakaninsu da malamin ga sunan, wato asali labarin daga ƙasar Masar, wato a birnin Alƙahira, a wata jami'a da ake ce ma Jami'a Azhar. Ga wanda ya zo Egypt, wato ƙasar Masar, ya san da wannan jami'a. Da dama akwai mutane 'yan ƙasar Afirka da dama da suke ta karatu a wannan jami'a ta Azhar, wato da take a Masar kenan a Alƙahira. Za ka samu akwai mutane da dama, ƙasashe da dama na ƙasashenmu na Hausa, wato wanda suna zuwa karatu a can. Kenan da haka sanannen jami'a ce, babban makaranta ce wadda ake karatu ta ɓangarori daban-daban daga ƙasashe na duniya. To shi wannan malami ana kiran shi da Malam Ismaila, wanda zai kawo mana wannan labari a cikin wannan littafi na wato tarihi, wanda aka rubuta littafin domin ɗalibai matasa da a riƙa sanar da su tarihin sahabbai, wato su taso da tarihi a rayuwarsu, su san tarihin magabatansu. To shine yake cewa a yau za mu kawo muku wannan labari Wato bayani na wata tattaunawa tsakanin wasu yara ɗalibai 'yan asalin ƙasar Masar da kuma malaminsu mai suna Malam Ismaila, wanda ya karatu a makaranta ta Azhar, wato Jami'ar Azhar kenan, wadda take a ƙasar Masar kenan, a birnin Alƙahira. Sai yake cewa wato shi malamin ya ba wannan ɗalibai lokacinsa domin ya riƙa kawo musu tarihin sahabbai, wato na Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, cewa duk lokaci kaza zai riƙa kawo musu wannan kissoshi. Wasu yara ne su huɗu, da ɗayan shi malamin da ɗayan wasu da suke makwabta gare su haka, kuma dai kusa yan uwa ne. Sai ya yi wannan tsari. A asalin wato labarin kamar an yi shi ne a matsayin hiwar, sai aka rubuce shi. Kawai hira ce za su zo su zamna tsakanin ɗalibai da shi malam, sai na ba su labari. Kamar yanzu ka zo a yi zamna a ce hira ce za a yi, a riƙa cewa ko kun san labarin wani kaza, kuna da kissa wani, kuna da tarihin wani, sai a ba su labari. To da haka sai aka rubuta littafin. Kasan su malamai za ka isko wato lokacin da suke yin wasu bayanai ana rubuta su ko ana ɗauka su ga CD ko kuma ga wato audio, sai a yi abin nan ɗin shi, a yi tasjilkin maganar duk wani bayani da suke, ko a rubuta ko kuma a ɗauke shi a kaset. Kamar yadda za mu ga da dama daga cikin karatocin malamai irin na wato na wannan zamanin, misali idan muka ɗauki malaman Saudiya, za ka samu akwai littattafansu da dama wanda asalin littattafan kawai an yi su ne a matsayin mahadarori ne, wasu lakcoci ne ake yi sai a rubuce karatocin. Suna magana ana ɗauka da audio, ana yin shi a disc ko kuma a yi shi a abin da ya shahi wato cassette, daga ba sai wasu ɗalibai su rubuta. To irin haka ne yanzu za ka samu karatocin Bin Baz haka nan, da karatocin Bin Uthaymin, da karatocin Sheikh Albani, duka irin wannan tsarin za ka same su. Sun yi darasi ne sai a ɗauke shi ga kaset, sai kuma daga ba ɗalibai su rubuta littafi, ya zamo littafi wanda za a riƙa karantawa. To haka su ma wannan Mala Ismail kin ya yi koyar da ɗalibai ne tsakanin ɗiyan shi da ɗiyan makwabtan shi, yana yi musu tarihi, sai aka yi ɗaukar wato asalin bayanan sai aka rubuce su a matsayin littafi. To wannan shine abin da ya faru. To za mu ji abin tattauna ce shine ya ce wannan mala ya ba su lokacinsa domin ya riƙa kawo musu tarihin sahaba Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sunayen ɗaliban su ne kamar haka. Za mu ji na farko ya ce shi ne Ahmad. Daga cikin ɗaliban da aka karantar a wannan littafi akwai wanda ake ce ma Ahmad, sunan ɗalibi na farko kenan. Ta biyu akwai mace, ita ce Fatima, sunanta Fatima kenan. Da Ahmad da Fatima su biyu. Yanzu kuma gashi muna ƙoƙarin mu yi darasi yana so kawo mushkila rezon. Ala ayi hal, muka ce sunan ɗalibi na farko shine Ahmad, wanda ake kiran shi da Ahmad. Ta biyu ita ce wato Fatima, a wadda sunanta Fatima kenan. To sai ce na uku shine Abdullahi, na hudunsu shine Abdurrahman. To sai shi Malam Ismail kenan. Abdullahi da Abdurrahman su ɗiyan makwabtansa ne, wato kuma abokan ɗiyansa ne, wato Ahmad da ‘yar uwarsa wato Fatima kenan. Wannan rezo da mushkila yake, bai tashi kama matsala sai ya ga kana naka wato shirye-shirye sai ya zo kama. Subhanallah wa ni'mal wakil. Wannan rezo mal garib hada shi la rezon sai a hankali. Mu samu dai mu ida kamin rezon ya tsaya, don na ga fara kawo matsala. Wato muna cikin bayani akan cewa a ɗaliban da ake karantar da su wannan darasi da muke magana, wato su dai ɗaliban su huɗu ne matasa, wato tsarikun juna, wanda muka ce su biyu daga cikin su ɗin shi malamin ne mai suna Malam Ismail, na biyun kuma wato ɗin makwabtansa ne, wanda dukansu tsarikun juna ne. To shine muka ce ɗaya daga cikin ɗaliban sunan shi Ahmad, ta biyu ta ce Fatima, na uku shine Abdullahi, na huɗu Abdurrahman, wanda muka ce dukansu abokan juna ne kuma 'yan uwa.